Fatima tana wannan tunani ne ta ji shigowar shi. Ɗan haɗe rai tayi, fuskar ta babu wasa ta kalle shi ta ce, "Ka faɗa min a yanzu daga ni sai kai duk abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, haukanka ne da shirmenka na ƙuruciya da ke damunka." Ta ƙarashe maganar tana masa ƙuri da idanuwanta. Hmm. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta haɗe da sakin wani murmushi wanda ta kasa gane manufar hakan. Fulɓe, ya kira sunanta a hankali kuma cikin muryar shi mai kama da rarrashi. Na'am, ta ba su amsa a taƙaice. Zan yi tafiya na kwana 2, za mu je Thailand amsan cup ɗin da muka yi achieving ina tana to na ji, Allah ya kai ku lafiya. Ta katse shi daga maganar da yake shirin yi mata don ta lura duk ɓaɓatun banza ne. Juyar da kansa yayi gefe yana kallon hanya da yanda mutane kowanne yake wucewa yana sabgar gabansa. Wata amarya ce da mijinta suka zo wucewa irin 'yan ƙararrafun nan na zumuɗin aure. Hannun shi na maƙale da nata suna tafiya sa yi kamar ba sa yi ba, kamar wanda yake ɗauko lu'u-lu'u. Ƙara luf yayi da idanuwansa yana lumshe su wanda ka ce baya ganin komai, nan ko ƙar yake yana ganin abubuwa. A zuciyarsa cewa yake, ina ma ni ne da Fulɓe haka, a wacce rana za mu kasance a haka, ko da ban damu da duk abin da za ta yi ba zan kuma iya daurewa zuciyata wajen ƙaryata soyayya a gare ta yanzu. Amma fa ba zan taɓa yarda ta auri wani mahaluki ba in dai ba ni Muhammad ba. To wa ma zai kular min da ita? Yasa ta ji ta fi kowa sa'a a rayuwarta. Alƙawari na yi na kula da ke har abada. Magana yake a zuciyarsa, amma a ɓangare ɗaya Fatima ta ƙara fusata da lamarinsa. Bin sa da kallo take tana sallallami a zuciyarta. Me Muhammad ya zama ne? Tambayar da take ma kanta kenan tsawon mintuna. Musamman yadda ta ga ya bi waɗannan mata da miji da kallo yana wani ƙara lumshe ido na tatattu. Danne wani abu ta yi a zuciyarta kamin ta ce, ina fa jiran amsar ka ne malam. Ta yi magana tana ƙare masa kallo da har a lokacin bai buɗe idanuwansa ba. Takaici ne ya kuma lulluɓe ta, ji take kamar ta ɗaura hannu a ka saboda baƙin ciki. Sai da ya ɗau kusan minti ɗaya kamin ya maido da nutsuwarsa gare ta. Yana ware idanuwansa a kyakkyawar fuskar tata. You are beautiful, eh? Ta yi magana tana zaro da idanuwa tana shirin yi masa faɗa. Am me kake cewa? Ya yi magana yana sake hannunsa cikin kansa. Au baka ji ma me nake cewa ba? Ta ba sa amsa cikin hasala. Ayya sorry dear, ban ji ba da kyau. Ina can hankalina yana kan wancan couples ɗin da ina tunanin mafarki ne na da Fulbai. Kina so na ki ji? Oh, to kau da kai da tunanin rainin hankalin da yaron nan yake mata. To ko ma me ni bai dame ni ba. Tambayar ka na yi kuma ina son ka bani amsa yanzu. So nake ka ƙaryata min kanka da kanka, ka kalle ni ka faɗa kana so na. Ka ce min ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne da kuma suɓutar kalamai. Shiru yayi yana mata ƙuri da idanuwa, ƙwalla ne ta ga yana kwanciya a saman idanuwan shi. Ya gagara yi mata magana na kusan mintuna. Muhammad, ka ƙaryata min zuciyata da kunnuwana. Ka bar ni na yi rayuwata ni kaɗai da ƙaddarar da Allah ya ɗora min. Jin da yayi ta ce ita kaɗai ta yi rayuwarta, wannan ya sa shi cewa, a'a Fulɓe, na yi hakan ne saboda ina jin zafi. Na ga ƙaramin yaro ɗan shekara 30 yana maki maganar so kuma a tunanina za ki amince masa, shine ya sa na faɗar haka. Wani irin sanyi ta ji yana ratsa ta, murmushi ta yi tana hamdala ga Ubangiji kamin ta ce, habawa Muhammad, hauka nake yi ne, me zan yi da yaro sa'ana wai a miji? A'a gaskiya. Yauwa Fulɓe na, ni ma dai shi na gani. Yayi magana yana murmushi da sai da siririn wushiryarsa ta bayyana. Ni na ga rainin hankalin lokaci ɗaya Muhammad da ya juyar mata da tunani. Duk zurfin tunanin Fatima ya gama kwarkware ta. Gani ta yi ya ja mota yana fara direbin haɗe da ficewa layin nasu yana hawa babban kwalta. Bata tambaye shi ina zai kai ta ba har sai ta ga tafiyar ta yi nisa nan sannan ta ce, Muhammad, ina za mu je ne? Gidan Daddy mana. Ina Umma Yadiko? Ya mata tambayar hankalinsa na kan titi. Ƙwalla ne ya ciko idanuwanta lokaci ɗaya, a sanye ta bashi amsa da Umma ta yi jinya mai tsawo kamin ta mutu. Wannan ya sa na dawo gidan baba da zama. Ina nan tsawon shekaru 10 kenan. Girgiza kai yayi yana tuno da alkhairan Yadiko gare shi. Kamin ya ce, Allah ya ji kanta da rahama. Amin, Fatima ta ce tana mai da kallonta ga kwalta. Tana da yara ne ki kai ni rugar su? A'a fa, ba ta da yara, ba ta taɓa haihuwa ba. Wannan ya sa na a matsayin ta na yaya ga mamana ta ɗauke ni ta bata. Oh, ya sauke numfashi. A hankali yana yin hon a bakin katafaren ƙayataccen gidan Marshal Al-Dawud. Da sauri Lekot ɗin suka je gate ɗin gurin. Yana zugewa suka shige farfajiyar gidan. Ji ta yi ƙirjinta ya yi ba da wani dim. A hankali take bin gidan da kallo tana tuno da abubuwa da yawa. Har ya fito ta kasa fitowa don kuwa zuciyarta ta faɗa tunanin shekaru 10 da suka wuce. Jin ya buɗe mata murfin mota ne yasa ta fitowa jiki a saɓile. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan shiru ne, gaba ɗaya ma'aikatan gidan idanuwa suka yi a kansu.
Wasu na murna da magana ƙasa-ƙasa, ai Muhammad Fulɓe zai yi aure. Wasu kuma na tambayar wannan wace ce. Basu nufi part ɗin Hajiya Suwaiba ba, direct ɓangaren da suka yi rayuwa a baya nan suka nufa. Suna tafiya yana bin komai da idanuwa don sam bata jin komai a halin da take ciki a yanzu. A hankali suka iso falon ɗakin Umma Yadiko. Tsayawa ta yi cak tana tunanin ranar da suka rabu. Kamin a hankali ta furta, wannan ita ce ƙaddarar mu. Bin falon take da kallo, tabbas komai na gidan an canza shi, ya sha bamban da na baya, amma shi yana nan yanda yake. Juyawa yana murmushi da faɗin, bari na ɗauko maki bal ɗin da kika siya min na biyu a rayuwata. Wani box ya nufo da ita tana kallon shi ya fara fiddo da komai na ciki. Kowanne ya ɗaga sai ta tuno da wahalar da ta yi ta same shi, duk don ta faranta ransa. Fiddo da bal ɗin da ya yi ne ya sa ta sakin wani irin marayan kuka. Zubewa ta yi inda ta take gwiwoyinta a ƙasa tana wani irin kuka mai ban tausayi da tsayawa a rai. Saurin takowa inda take yi cike da dauriya ya tsuguno gabanta. Hannunsa ya sa yana goge mata hawayen da ke saukar mata. Fulɓe, idan kina kuka ni kuma me zan yi? Kina tsammanin na fara? Saurin girgiza kanta ta yi kamin ta ce, Muhammad. Sanyayyen turarenta ne ya fara masa marhaban, wanda ya sa Fatima ta ji gabanta ya mugun faɗuwa har ciki. Ɗago da idanuwa ta a hankali tana kuma a durƙushen da take, hakan ma Muhammad bai daina goge mata hawayen nata ba. Sanye take cikin shigar wani material mai tsadan gaske, ta yi masa ɗinkin bubu. Tana nan kamar yadda ta santa shekarun baya. Hajiya Suwaiba kenan, mace mai aji da isa da kwalliya, 'yar gayu ce ta ƙarshe. Kallonta Muhammad ya yana miƙewa haɗe da kallon Hajiya Suwaiba da ta dakatar da abubuwa da yawa a fuskarta yana cewa, na ga fulɓe na, na ga fulɓe na, na ga fulɓe na Hajiya Suwaiba, ya faɗa yana daɗa kallonta. Wani irin yuwu Hajiya Suwaiba ta ji, wani irin sanyi mai kama da shigar zazzaɓi take ji har cikin ɓargonta. Ji ta yi kamar an tsinka mata jijiyoyin jikinta sun dakata da aiki. Tashi Fatima ta yi daga tsugunan da take tana matsawa a hankali haɗe da yin gefen Muhammad, don idan tana tsoron mutuwa tana jin tsoron Hajiya Suwaiba, kuma haka take shakkar yin ido biyu da Hajiya Suwaiba. Wannan yasa ta kallon Hajiya Suwaiba wanda ita ma ita ɗin take kallo. Shi kan Muhammad da bai lura da abin da ake yi ba, babu abin da yake sai murmushi. Cikin wani irin yaudararriyar murya ta nufo Fatima tana faɗin, Masha Allah Muhammad, a ina, welcome back dear. Ta yi magana tana rungume ta zuwa jikinta. Ita dai Fatima fuskanta a sake kamar ba ita ce mai yawan fara'a ba. To mu je, ina son na shirya mana lunch har ma da dinner a nan zaki yi ta. Ɗago ido Fulɓe ta yi tana kallon ta, sai kuma ta yi murmushi a zuciyarta tana cewa, alhamdulillah mom Hajiya Suwaiba ta canja. Nan suka nufi side ɗin Hajiya Suwaiba a tare. Muhammad kam ya rasa ina zai sa ransa don murna da farin ciki. Ji yake kamar shi kenan daga yau Fulɓe ta zama tasu ta kuma dawo daga gare su har abada. A tsakiyar falon Hajiya Suwaiba suka tsaya daidai Alhaji El Dawud na saukowa daga benen falon. Mamaki ne ya kama shi ganin Fulɓe, don ko zai manta kowa a rayuwar shi ba zai manta da Fulɓe ba. Fulɓe, ya kira sunan da cike da mamaki. Ashe zan sake ganin ta a rayuwa. Nufo inda yake Muhammad ya yana faɗin, Daddy, ka ga na nemo ta ko? Girgiza masa kai Alhaji El Dawud yayi yana faɗin, alhamdulillah, alhamdulillah Muhammad. Lalle ka cika ɗan halak marar manta alheri. Haka ake son kowane mutum ya kasance. A yau na kuma ƙara gode ma Allah da kuma Fulɓe. Wani irin danne abu Hajiya Suwaiba ta yi tana faɗin, alhamdulillah shine abin da za mu ce. Mu zauna na ji Fulɓe, kina ina tsawon shekarun nan? Muhammad ya yi kukan rashin ki, kuma ni da Hajiya Suwaiba mun yi nadama ƙwarai, sai dai mu dawo muka nemi ki ruwa a jallo muka rasa, amma ba mu san ina kuka nufa ba. Yau gashi Muhammad ya nemo mana ke. Ban san da wanda baki zan gode miki ba a rayuwa. Tabbas Muhammad a yanzu shine komai na, wanda inda ba shi da yanzu ban san ya zan yi ba, wanda duk wannan ke ce sanadi, da yanzu Muhammad baya raye. Kamar Fatima ba za ta tanka ba, amma yadda ta ji Daddy yayi magana sai tausayin su ya kama ta. Tabbas ita kanta ta ji a jikinta na rashin Muhammad da ta yi, saboda sabon da ta yi da shi har yau ba ta yi da ƴan uwanta ba. A sanye cikin zazzaƙar muryarta kamar na katun ta ce, ba komai Daddy, Allah ne ya ƙaddara mana Muhammad rayayye ne, ba mu ne ba, Allah ne ya ƙaddara, don haka shi za mu gode ma. Murmushi Alhaji El Dawud yana kallon Hajiya Suwaiba haɗe da mata magana da yabawa da tarbiyyar Fatima. Har yau tana nan a yadda take bata sauya ba. Ita kan Fatima kallon Muhammad tayi tana masa magana ƙasa-ƙasa da cewa, bacin haka da tuni wani yaro ya daɗe da zuwa barzahu, da wani rashin kunyar banza ba zai yi ta ba. Wada idanuwan limsassun idanuwansa ya kamar ba zai mata magana ba, don yana jin nauyin haka. Da ƙyar ya iya motsa leɓɓan shi yana cewa a hankali kamar yadda ta yi masa.
Au tun yanzu kika ce ban da kunya, ina ga kuma mun yi. Yayi shiru yana lumshe idanuwansu da ya ware haɗe da ɗaga mata gira ɗaya. Kwafa ta yi masa tana masa wani irin kallo na ban fahimta ba. With time, abin da ya ce mata kenan yana mai da hankalinsa ga Dad. A ƙasan kafet Fulɓe ta zauna, shi ko Oga Muhammad yana saman royals ɗin abin shi a kusa da damar da ƙafarsa take. Shi dai bai aune ba ta ji ta mintsine shi, wanda sai da yayi saurin kallon ƙasan inda take. Alama ta yi masa da ya sauka ƙasa, wanda babu musu ya sauka ƙasa. Fatima, kina wani mataki a karatu yanzu? Shiru ta yi kamin a hankali ta ce, ban yi karatu ba. Ayya, aure fa? Hajiya Suwaiba ta tambaya don duk wannan ta ƙosa ta ji shi. Bata taɓa aure ba Hajiya Suwaiba. Jin Hajiya Suwaiban da ya ce ne yasa Fatima saurin ɗagowa tana kallon Muhammad, wanda sai a sannan suna haɗa ido. Idonsa ya sauka akan shatin marin da Atika ta yi mata ya kwanta a saman fuskarta abun ga farar fata. Bakinsa ne ya hau rawa yana motsawa. Saurin kallon shi tayi tana girgiza masa kai alamar yayi shiru. Muhammad ya ji mahaifin shi ya kira shi. Miƙewa jikin shi babu ƙwari, idon shi ya kaɗa ya sauya. Bin bayan Alhaji Dawud yayi yana nufar wani corridor wanda gefe da gefen shi ɗakuna ne. Kanta a ƙasa yake tsawon mintuna kamin Hajiya Suwaiba ta kira sunanta da Fulɓe. Ɗago da kanta tayi cike da nutsuwa tana mai sauraron Hajiya Suwaiba da take aikin binta da wani kallo na raini da wulaƙanci. Kin san wace ce Labiba? Tambayar da ta faɗa mata kenan kai tsaye tana magana haɗe da yin wani murmushi na rainin hankali. Labiba, sunan da ta maimaita kenan a zuciyarta. Kamin Fatima ta rintse idanuwa tana tuno da sunan da ta ji Muhammad ya kira ɗazu. Yarinyar da ta kusa ta ɗauke ta da mari yayi saurin kiran sunanta da Labiba. Ganin ta yi shiru bata bata amsa ba ne yasa Hajiya Suwaiba gyaran zaman rigar abayan nata. Tana cewa, ke wai me maye asalin sunanki? Na rinƙa kiranki da sunan da idan na kira ki zaki ji a jikinki. Jiki a sanyaye Fatima ta bata amsa da sunana Fatima. Ok, to Labiba ita ce matar da Muhammad zai aura. Mahaifin shi ya san da ita a dangi baki ɗaya. Kuma nan da wata 2 za a yi auren su. Wannan shine maƙasudin dawowarsa Najeriya. Kar ki yi tsammanin ko zaton dan ke ne ya dawo, tunda ya tafi ya manta da ke a rayuwarsa. Don haka muna roƙon ki kar ki yi ƙoƙarin sihirce mana shi a karo na biyu kamar yadda kika yi a baya. Ki fita a rayuwarsa don Allah. Kin ga da matsayina da ƙimana nake roƙon ki, wallahi duk abin da na ji ya biyo baya sai na ƙarar da kowa baki ɗaya a kanki. Danginsa da ƴan uwa tun a satin nan za su fara isowa don aurensa da Labiba. Kakarsa ma ta wurin Habibi tana hanya, yau ɗin nan insha Allahu za ta sauka. Kin san danginsa da dangin arziki ne, ba su saba da talauci ba, sun tsani talaka, ba sa son su yi inuwa ɗaya da talaka. Don haka shawarar Muhammad na fito ki nemi inda zai yi dare yayi miki. Hajiya Grandma za ta iya komai akan ganin bayan talaka, ba ta son su ɓata ƙaunansu. Tsayawa ta yi tana numfasawa kamin ta ci gaba da cewa, a ina kike a nan? Ina ne gidanku? Mai da ƙwallon da ta ciko idanuwanta ta yi Fatima a hankali ta ce, layin Danza, gidan Malam Balarabe. Saurin gyara zaman Hajiya Suwaiba ta yi kamin ta ce, Malam Bala dai mai zawarawa. Wace ce Atika a yayyinki wacce ta ƙware wurin aure-aure ga iya auren kuɗi? A wata 2 a sako ta. Ita sam ta ɗauri auren jari shine aurenta. Haka bata ɗauki zawarci a bakin komai ba. A sake ta tana gama idda ta sake wani auren ko da ta san za ta fito. Amma idan mai hannu da shuni ne za ta shiga ta kwashi rabonta. Akwai kuma wacce duk gidan da ta shiga sai ta haihu. Zule take kowa, kuma haka bata shekara ɗaya take barin auren ake sakinta saboda mugun halin ku. An yi kwantai an ga saurayi wanda kuɗi ya tsuma shi, an zo a yi masa wayo ko ya aure ki. To wallahi ko ubanki bai isa ba, ba za ki taɓa auren Muhammad ba. Goge hawayen da ke kwaranya ma fuskarta ta yi kana ta ce, don Allah Hajiya ki bar wannan maganar, ta yaya zan auri Muhammad? Ni ce fa Fulɓe wanda na raine sa da hannuna. Ke rufe min baki, Hajiya Suwaiba ta katse ta cikin zafi da tsananta. Kika raine shi ko uwarki Yadiko ta raine shi? Kuma a shekaru nawa kika bashi? Eh, don haka ni tawa na faɗa miki, kuma naki sauran aiki ne. Idan kuma ba haka ba, in kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Tana faɗin haka ta yi shiru, wanda tun daga nan ita ma Fulɓen bata sake magana ba. Idonta kuma bai daina tsiyayar da hawaye ba. Muhammad, ina so ko bayan raina ka yi min alƙawarin kula da Fatima. Za ka kula min da ita fiye da yadda ta yi maka a baya. Ba za ka bari ta yi kuka ba a rayuwa. Ba sai na faɗa maka ba gazawarta ba. Ka sani Muhammad, ka.
Ka kula da Fulɓe tamkar uwa uba, ƴan uwa da dangin nata. Na roƙe ka don Allah. Hannun shi ya ɗaura a saman na mahaifin nashi kafin ya ce, Daddy, na yi maka alƙawarin kulawa da Fulɓe fiye da yanda zan ma kaina. Ka kwantar da hankalinka, ba zan taɓa barin Fulɓe ta yi kukan gazawa a rayuwa ba in dai tana da ni. Alhamdulillah, Allah ya yi wa rayuwarka albarka Muhammad. Amin ya Allah, ya bashi amsa suna fitowa da isowa falon da Hajiya Suwaiba da Fatima suke a zaune. Matsiyaciya tsinanniya, zama da ke yafi zama da guba. A wannan yaran ma da muke same su sun zo ne ta hanyar ƙaddara. Kai ya isa Sagiru, kai ne tsinanne marar asali marar ɗabi'a. Yanda na tsani mutuwata haka na tsani zama da kai kuma na tsane ka. Tashi ki fita min a gida tunda bolan ubanki. Ko ka ce ko ba ka ce ba, yau ni da kai zan bar maka gidanka. Me ake ci a gidan banda tsiya? Banza dabba kawai. Ni ai ban ga mijin zama ba daman tuntuni. Rumaisa'u, wallahi kin bar min gida. Ki tafi can gidan tsiyarku, dama ke ce ƴar mace ce, uwarki sai yanda ta yi da ubanki. To ni baki isa ba. Duk wannan fitina da suke a gaban yaransu suke yin shi. Yaran babu abun da suke yi sai kuka. Cikin masifa da ɗaga murya duka ma'aikatan gidan na ji, don tun daga farkon wajen gate ɗin gidan ake jin harshen su. Mata da miji kaman ba mata da miji, kaman ba son juna suke yi ba. Kai ma baka isa ba wallahi, wanda ba su iya gadon arziki ba. Tattara ki tafi gidanku gidan zawarawa tunda kun yi gadon zawarci. To wai shin ma mabiya kun san wacece Rumaisa'u? Shin a wanda gidan zawarawan take?